Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu wani barna da za a yi na tsaro da ba a san waye ba ko ba a san ina yake ba in ba a san shi wane ne ba. Na sha faɗa ba once ba, shekara 5 ina maimaita maganan nan. Kuma na sha rubuta takarda na tura wa jami'an tsaro ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, Allah ne shaida. Aikinmu duka da muka yi bai shafi tsaro ba, amma dai mun tabbatar da mun yi providing database. Database da muka yi don a taimaka tsaro, zuwa ran da muka kammala aiki muka tafi, na bar sama da mutum miliyan 100 a Najeriya.
Ina tare titi. Yanzu in baka zo ba nan inda nike tarewa, ina zuwa inda kake kamo ka.
Ai baka ba da amsa. Amsa shine ni me na yi maka, wani laifi ne maka ni da nake Kano? Ban zo garin ku ba, ban taya yan garin ku korarka ba, ban taya yan garin ku ko bin ka ko zagin ka ko kuma wani.
Ai ni ma amsan nike baka, amsan nike baka inda za ka saurare ni.
Kawai wucewa na zo yi in tafi Sokoto.
Dan jira ka ji, dan jira ka ji, dan jira ka ji, Dan jira ka ji.
Dan jira Da kana magana ɗazu an ce kai shiru. An ce in yi shiru kada in yi magana.
Dan saurara man kaɗan ka ji, dan saurara man kaɗan.
Mutane sun jima suna cece kuce akan shirin tsohon ministan sadarwa Profesa Isa Ali Pantami game da wata tafka-tafka ko wani zalunci da ake yi a Najeriya. An ɗauko wani tsohon bidiyo wanda a cikinsa aka ji malam yana cewa wanda Allah ya ɗauki ransa da Allah ya nuna masa ranar da, ko kuma yana mai addu'ar cewa Allah ka ɗauki raina kafin ka nuna min ranar da za a yi zalunci in ya shiru. Ana ta yaɗa wannan bidiyo yayin da wasu ma suke rubuta Allah ya ji kanka akan bidiyon, suna nufin gashi ana yi ɗin bai ce komai ba kamar ya mutu. To sai dai wani abu da ake wa Profesa Isa Aliyu Pantami zallar rashin adalci ne, kasancewar yakan yi maganganu sai dai da bambanci da irin maganganun da ya a baya, wanda akwai dalilin da suka sa za su bambanta da na yanzu. Na ɗaya, a wancan lokacin baya ɗaya daga cikin wato jami'ai na gwamnati, baya zama jami'in gwamnati kalaman za su bambanta. Na biyu, shekaran jiya ba su ne na yau ba, kullum mutum yana ƙara shekaru yana ƙara gane abubuwa. Haka zalika zamanin jiyan ba shine yau ba. Misalin da zan baku shine an yi zamanin da mutanen mu suke liƙa hotunan Osama bin Laden a gidajensu, amma za ka liƙa ne? Dukkan mu yanzu muna kallon Osama bin Laden a matsayin ɗan ta'adda wanda ya kashe wanda bai ji ba bai gani ba. To kaga kenan ra'ayi yakan bambanta da zamani ne. A wani lokacin, wani zamanin mutum yana iya tafiya kan wata fahimta, idan zamani ya juya za a iya samun ci gaban da za a gano kuskuren da ke cikin waccan fahimta din, yayin da wani lokacin aka kuskurewa wata fahimta daga baya a gane cewa ita ce daidai. Da haka babu dalilin sa a soki ministan sadarwa, a tsohon ministan sadarwa Profesa Isa Aliyu Pantami akan yayi shiru game da abin da ke faruwa a Najeriya. To sai dai kuma ma ta wata fuskar malam din yakan yi maganganu, amma kuma maganganun ba sa yawo, ko dai saboda ba a yi masa adalci ba a yaɗa su, kawai shirin ake yaɗawa, ko kuma saboda maganganun da ya yi ba su shahara ba, ma'ana waɗanda za su yaɗa ɗin ma ba su ci karo da waɗannan maganganu ba. A wannan karan ma Profesa Isa Aliyu Pantami ya yi tsokaci game da tsaron Najeriya, musamman kashe sarkin Gobir, inda malam ɗin ya ce bayan an sace sarkin Gobir ya ba wa gwamnati shawara, ya nemi jami'an tsaro waɗanda ke da alhaki da abin suke da ruwa da tsaki kan magance matsalar, ya ba su shawarwari. Kuma a cewarsa har a yanzu tun yana ministan sadarwa ya shawarci jami'an tsaro sun rubuta musu takardu ga abin da za a yi amfani da shi domin sanin kowane mai laifi da kama shi, shine yin amfani da database wanda wato ma'adana ce ta tattara bayanan kowa da kowa. Duka layukanmu na kira da katin ɗan ƙasarmu suna ɗauke da wannan database, wato ma'adana ta bayanan sirri namu. Misali, wanda yake amfani da manhajar WhatsApp, in ya shiga file manager ya duba can a foldojinsa zai ga folder ta WhatsApp, in ya shiga ciki yana duba ƙasa-ƙasa zai ga database. A cikin database ɗin nan ake adana dukkan bayanan da suka shafi WhatsApp ɗinka, kiran yanka, chatting ɗinka, bidiyoyinka da dukkan wasu abubuwa da kake da su a cikin WhatsApp. Ta yadda ko da an goge WhatsApp, ita database tana nan har sai an zo an goge ta. Da zarar an goge ta, to fa babu damar a dawo da bayanan WhatsApp waɗanda aka riga aka goge. To wannan shi ake kira da suna database. To kowanne yana da database a cikin layin kiransa, katin ɗan ƙasarsa. Professor ya ba da shawarwari in aka yi amfani da su dukkan wani mai laifi an san ga yadda za a gan shi. Ba yanda za a aikata laifi da network ɗin Najeriya kuma aka kasa kama ka ba alhalin ga ka kana amfani da service ɗin Najeriya. To amma kuma tare da haka makasa sarkin Gobir sun kama shi, sun kashe shi, Har yanzu ba a ce ga inda suke ba, balle a ce an kama su. A maganganun Profesa Isa Ali Pantami sun ɗauki hankali kuma sun fara yawo a kafafen sadarwa na zamani. Yana da matuƙar kyau mu kalli jawaban Profesa, Allah ya saka masa da alkhairi. Daga baya sai mu biyo baya da wasu 'yan bayanai waɗanda za su ƙarfafa abin da malam ya faɗa, inda za ka fahimci cewa tsaron Najeriya siyasa ce ta shigo ciki. Akwai wasu waɗanda suke da sha'awa game da ta'addancin da ake aikatawa a Najeriya, kuma waɗannan ɗin suna da faɗa a ji. Bari mu saurari jawabansa, daga baya sai mu biyo baya da sauran.
A gabanin fara karatu akwai abu guda biyu. Na farko, kuna ga ina zama akwai dattijo da ya taso, har ma ana tare shi ya ƙetare ya zo ya ganni. Damuwar da yake da shi ne ɗansa ne aka sace ko kuma ya ɓata. Aƙalla kusan sati 3 babu labari. Wannan yake bayyana yadda ya taso a firgice da adame, damuwar da yake ciki ta mafi ƙarfin haka. Wannan ɗan uwa namu da ya ɓata ko aka sace shi, muna ƙasƙantar da kanmu, muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa masu girma na Alhayyu Alqayyum, ya zal jalali wal ikram. Muna roƙon Allah da siffofinsa da sunayensa masu girma. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Muna roƙon Allah ta'ala da addu'ar da idan aka yi Allah baya mayarwa, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Wannan bawa naka da aka sace, ɗan uwanmu kuma ɗan abokin karatunmu a nan, muna roƙon Allah ta'ala ya bayyanar da shi. Idan yana hannun mutanen banza ne, Allah ta'ala ya kuɓutar da shi. Idan wani hali ya shiga, Allah kafi mu sanin halin da yake ciki. Waɗanda suka sace shi ko suka cutar da shi ko ta wani hanya, Allah kana da iko a kansu, kana da ƙarfi a kansu. Allahumma la quwwata lana illa quwwatuk, wala izzata lana illa izzatuk, wala haula lana illa hauluk, wala quwwata lana illa quwwatuk. Ya Allah ta'ala ka kuɓutar da shi, Allah ta'ala ka bayyanar da shi, Allah ta'ala ka sadar da shi zuwa ga iyayensa da 'yan uwansa a cikin halin aminci. Dukkan wani mutum da ke cikin halin irin wannan jarrabawa, Allah muna tawassuli da sunayenka na Alhayyu Alqayyum, ka bayyanar da shi ko ka bayyanar da ita a ko ina suke. Na biyu, ina mana ta'aziyya da kuma ta'aziyya zuwa ga iyalai da kuma talakawan mai martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni daga jihar Sokoto, wanda masu satan mutane 'yan ta'adda barayi suka sace shi, har kuma daga baya suka zama sanadiyan ɗaukar ransa kamar yadda labari ya bayyana. Ina ta'aziyya zuwa ga iyalansa da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa gafara limayyitina. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba wa iyalansa haƙuri. Muna ta'aziyya zuwa ga talakawan garinsa da dukkan al'ummar musulmai da dukkan wani mutum wanda mutuwar ta shafe shi, muna ta'aziyya zuwa gare shi. Waɗanda suka yi wannan ta'addanci, muna roƙon Allah ta'ala idan suna da rabo da ya saura a duniya ko lahira, Allah ta'ala ya shirye su. Muna roƙon Allah ya taɓa zukatansu ya sa musu shirya. Idan ba su da rabo, Allah ta'ala ya tabbatar da halakarsu. Allah kai ka san su, mu ba mu san su ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya tona asirinsu, Allah ta'ala ya kunyatar da su, Allah ta'ala ya ƙasƙantar da su. Dukkan wani mutum da ke cin riba dalilin rashin tsaro, insecurity ko kuma yunwa da ake ciki a Najeriya ko talauci, dukkan wani mutum da wannan yake jin daɗi ko da zubar da jini yake jin daɗi ko yake samun arziki ko kuma yake samun wata ni'ima daga cikin ni'imomin duniya, muna roƙon Allah ta'ala ya shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, ya Allah ta'ala ka mana maganinsa, Allah ta'ala ka tona asirinsa, Allah ta'ala ka kunyatar da shi. Waɗannan fitintinu da muke ciki, Allah ta'ala ka nuna mana ƙarshensu. Allah muna ƙasƙantar da kanmu, muna tawassuli da suna girma na Alhayyu Alqayyum, ya zal jalali wal ikram. Allah ta'ala ka nuna mana ƙarshen waɗannan fitintunu gaba ɗayansu. Allah ta'ala ka nuna mana ƙarshen su. Waɗanda suke yi, Allah ta'ala ka kunyatar da su, Allah ka tozartar da su. Dukkan wanda ke cin riba da irin waɗannan abubuwa na insecurity ko kuma na ƙuncin rayuwa, Allah ka shirye shi. Don shi shine don a samu tsaro da kuma walwala. Su ne primary purposes da ake da su na gwamnati. Kula ga wannan, ga waɗanda suke jami'an tsaro, muna roƙonsu da cewa a ƙara sa ido, al'amura suna ƙara shiga wani irin hali.
Kuma abin da ke kansu amana ne, kuma za su tsaya gaba ga Allah su yi bayani. Ga duk wanda ya yi sake a aikinsa ya zama sanadiyyar cutarwa, wallahi al'azim ba zai kubuta ba gaba ga Allah. Ran ɗan adam mai imani guda ɗaya a wurin Allah ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Mumini guda ɗaya, wallahi al'azim, darajarsa ta fi ɗakin Ka'aba. Yanzu mun yi sallar magariba, ina muka kalla muka yi? Ka'aba. To wannan Ka'aba da muke kallo da kowa yake shauƙin ya je gindinta, bawan Allah ɗaya a cikin nan masallacin ƙwaya ɗaya ransa ya fi Ka'aba a wurin Allah. Kuma na sha faɗa bisa ga experience cewa in dai za a yi aiki da database na NIN da SIM registration, I still insist, babu wani barna da za a yi na tsaro da ba a san waye ba ko ba a san ina yake ba in ba a san shi wane ne ba. Na sha faɗa ba once ba, shekara 5 ina maimaita maganan nan. Kuma na sha rubuta takarda na tura wa jami'an tsaro ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba hudu ba, Allah ne shaida. Aikinmu duka da muka yi bai shafi tsaro ba, amma dai mun tabbatar da mun yi providing database. Database da muka yi don a taimaka tsaro, zuwa ran da muka kammala aiki muka tafi, na bar sama da mutum miliyan 100 a Najeriya da na musu rijista a database. Kuma mutum miliyan 61 ni na yi shi gaba ɗaya a cikin ƙasa da shekara 3. Kuma a shekara 13 mutum miliyan 39 na samu, amma sanda na achieving sama da mutum miliyan 61. Me duka manufar? Don a samar wa masu tsaro wani irin platform da za su yi aiki da shi wajen magance wannan. Ana sace Sarkin Gobir, ba da labari. Bidiyonsa ne na dawo gida yara ke nuna min, wallahi na ma gagara gani. Kawai na ga rigarsa da jini na gagara. Abinda na yi na farko shine da gaggawa na mutane biyu da na san suna harkar tsaro. Na ba su shawari cewa ina ga in an yi kaza da kaza da kaza, ba sai na bayyana ba, saboda al'amari na security ba kawai na ke faɗa ba. Ina da yaƙinin ko ba a san suwa suka yi ba, to tabbas za a san ina ne location ɗinsu. In ku aka sani, to da ikon Allah za a iya zuwa a kama su, ko da ba san suwaye ba, kuma ko da da wayarsa suke aiki. Kuma wannan mun sha yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, a takai a rubuce na yi hana gaji. Allah ta'ala shine shaida. Abin da aka yi don Allah, Allah ɗin ya sani. Akan a samar da SIM and NIN registration an yi barazana ga rayuwata, wallahi ba zai irgu ba. Wallahi akan kada a yi na ce sai an yi. Ai a February 2020 akwai wanda har rediyon BBC shiga ya yi barazana wa raina, ko na fasa ko in daina. Na fasa? Ba a fasa ba, kuma an yi. Wannan harkar don a samar wa Najeriya, Allah ya sani, wallahi al'azim hatta rayuwata na haƙura da ta a lokacin. Wallahi na haƙura. Don ina to hatsarin shine ga abinci an samar, masu cin abincin sun ƙi ci. Wannan yana damuna kullum a zuciyata, kuma ba yau abin ya fara ko jiya ko shekara ɗaya ba, ya faru shekaru da dama, kuma ina faɗa Allah shine shaida. It's really really most unfortunate. Ina da yaƙinin har a yanzu in za a yi leveraging wannan database ɗin, waɗannan matsalolin in dai masu laifi ne, ina da tabbacin kashi 97 cikin 100 ba za su sha ba. Insha Allahu ta'ala. Muna ƙara aiki da dama, muna tunatarwa cewa a yi aiki da shi. Waɗanda kuma suke filin daga, 'yan sanda, sojoji da sauran jami'an tsaro, talakawa, talakawa, a yi ƙoƙari ya zama albashinsu da allowances na isa gare su. Yana da matukar muhimmanci. Kuma a kyautata aiki na tsaro ta inda zai zama duk wanda yake filin daga yana da tabbacin idan ya rasu iyalansa ba za su lalace ba. Yana da matukar muhimmanci, saboda in ba encouragement ga wanda suke field, za a ci gaba da samun matsala. Jami'an tsaro muna addu'a Allah ta'ala ya taimake su, ya ba su nasarar magance waɗannan matsaloli na insecurity. Dukkan wata matsala Allah ya ba su ikon magancewa. A cikinsu idan akwai gura gurbi da suke jin daɗin abin da ke faruwa ko da shi suke ƙoshi, to Allah ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, Allah ta'ala ya bayyana su, ya tona asirinsu don ƙasa ta zauna lafiya. Darasi na 30 a ramma, bismillah.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, mun saurari jawaban Farfesa Isa Aliyu Pantami, kuma shi yanzu ya fitar da kansa, ya wanke kansa, ba shakka babu wani zargi da za a dora masa bayan wannan. Da haka masu suka sa ya kamata su ja bakin su, su gane darajar wannan malami. Malami ne na addini, mai karantarwa, mai ilmantarwa, mai faɗakarwa. Lokacin ma yana gwamnati, dare da rana aikinsa kenan, yana ba da shawara daidai da abin da zai iya bayarwa a matsayinsa na wanda shi ba tsaro yake wa aiki ba. Tunda jima ma riga ya bayyana haka akan TikTok, abin da ake zato cewa zai goge TikTok ba shi ke Da haƙƙin banning na TikTok ba. Ala halin, mutane suna ɗora wa Professor Isa Aliyu Pantami zarge-zarge ne saboda nasu ne, saboda musulmi ne, malami ne. Yanzu wanda aka ba da ke ba naka ba ne, aka ga shiru, ba wani zargi da ake ɗora masa hatta akan abin da ya shafi tsaro, an ja baki an yi shiru. Ɗan arewa kenan. To bayan jawabin da Professor Isa Aliyu Pantami, bari mu biyo muku baya da wani bidiyo wanda zai ƙara ƙarfafar abin da malam ya faɗa cewa tsaron Najeriya dai kun gani dai kawai kamar masu yi ƙyale su aka yi ba kama su, tunda yanzu gashi a wannan wanda zan saka muku yana ikirarin gwamnan Katsina shine ya shigo da zafi, yana ganin kamar zai shafe ta'addanci, har ma samar da ƙungiyar sa kai. Amma ƙarshe ya gaji, ya ƙungiyar sa kansa bata ci nasarar kawar da ta'addanci ba. Ƙarshe dai ya shelanta cewa kowa ya ɗauki makami ya kare kansa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Dan Allah kar ka wuce wannan bidiyon tawa baka mun share ɗinta ba. Dan Allah kar ka wuce wannan bidiyon tawa baka mun share ba. Idan ka san zaka wuce wannan bidiyon tawa baka mun share ba, kawai ka wuce ni. A kwanakin baya sai da muka fito muka gaya muku, muka ce muku mutane ku fito ku kare kawunan ku, kuka ƙi ji. Wasu daga cikin mutanen da muke mu'amala da su suke mana kallon kamar muna tunzura mutane ne, muna gaya musu abin da ba shi ba ne ba. Yau an waye gari gwamnan da ya ce ya san yadda zai magance matsalar tsaro a jihar Katsina, yau shine yake cewa mutane su fito su kare kawunansu, wato duk kwarada. Haka a tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari haka ya fito ya faɗi lokacin tenuwarsa, ya ce mutane su fito su kare kawunansu, aka dinga kai kawo da maganar. Yanzu ga wanda ya ce ya san yadda zai magance matsalar tsaron, shi ma ya fito ya ce ku kare kawunanku. Jama'a, muna gaya muku gaskiya ba kwa ji, muna gaya muku gaskiya ba kwa ji. Wannan gwamnatin da kuke ganin da ta jam'iyyar APC gaba ɗayanta in general, wallahi tallahi ba za ta kare rayuwarka ba, wallahi ba za ta kare rayuwarka ba. Na maka rantsuwa da girman Allah bana kafara, ba za ta kare rayuwarka ba. Yau ga abin da gwamnan jihar Katsina yake faɗi duk kwarda, ka fito ka kare kanka. Ba waɗanda suke ziga wa'annan mutane 'yan banga siyasa sai mawaka, su suke ziga su, ake ganin kamar suna aikata daidai, sai 'yan barandansu, sai 'yan wanda kuma in jifa ta tsallake kansu ta faɗa kan kowa ba ruwansu, sai su suke kare wa'annan mutanen. Ta haka zaɓi ya rage gare ka, ko ka kare kanka da kai da 'yan uwanka da iyayenka da abokanka, ko 'yan iska su kashe ka, zaɓi ɗaya daga ciki ka zauna lafiya. Ko da yaushe kiran ku muke, muna gaya muku cewa ga halin da ake ciki, ku fahimta ku gane. Tun lokacin da ya ɗauki 'yan sa kai na ce wannan mutumin da yake zuga kansa, wannan mutumin da yake zuga kansa yake ci da addini, na ce na rantsa da girman Allah mu je zuwa kowa zai gane mai idansa, kowa zai gane mai idansa. Wallahi duk wanda ka kare, duk shugaban da ka kare a cikin jami'ar APC, wallahi sai ya bayar da kai. Muna nan da mu da ku, ba muna gaya muku ba ku yadda ba, shege ka fasa. Allah Ubangiji ka dube mu da idan rahama, Allah Ubangiji ka yaye mana wannan kuncin da muke ciki. Shikenan yanzu in ba a zaman lafiya a wani yanki, kai a yankin ku ana zaman lafiya, shikenan ba ruwanka, sai dai mu kama bakin mu ko mu shiru saboda san rai da san zuciya da muke da ita. Yanda kake ka kasance haka mu mu kasance yanda muke. Baka tsoron Allah mu ma kar mu ji, baka tausayin mutane mu ma kar mu ji. In ji ba ta Allah ji kanka ta faɗa kan kowa, kai shikenan babu ruwanka. To ba zai yiwu ba, kai tsaya akan ɗabi'ar ka, mu mu tsaya akan ɗabi'ar mu. Jama'a ku fita ku kare kawunan ku.
To in wa masu kallo, Allah muku rahama, in kuka haɗa waɗancan bayanan da wannan, za ku gane cewa akwai waɗanda suke da sha'awa game da ta'addancin Najeriya. Jawaban Profesa sun nuna cewa kowaye ɗan ta'adda a Najeriya, kowaye shi, za a iya kama shi ta hanyar amfani da layin kiransa wanda yake amfani da shi, zai iya zuwa hannu. Idan ka haɗa wannan da bidiyo na biyu, za ka fa'idantu da cewa matsalar tsaron Najeriya kawai wasu mutane ne suke da sha'awa game da abin da yake faruwa, kamar da muka ambata maka. Ba wani ɗan ta'adda da zai gagara a san shi, a san gidansu, unguwarsu, ina yake zirga-zirga, ina yake kwana. Kaga kenan kamar yadda 'yan siyasanmu da yawa daga cikin mahukuntanmu ba su damu da wace irin yunwa ce ke cikin mu ba. Ba su damu ba ko nawa za ka sai kayan abinci ka je ka siya. Ko da ba za ka iya ba, ko da yunwa za ta kashe ku, ba abin da ya dame su. Sayan manyan gidaje a ƙasashen Turai, a sace kuɗaɗen talaka tare da mallakar kamfanoni da dukkan wasu abubuwa na kadarorin rayuwa, wannan ya fi ba su, wato ya fi muhimmanci a wajensu sama da ci gaba da rayuwarmu a matsayin mutane a wannan rayuwar. To haka ma fa ta fuskar tsaro.
Ba ruwansu, ko da a ce za mu mutu, ko da a ce za a yashe tattalin arzikinmu, ko da a ce za a karya kasuwancinmu, ko da za a lalata nomanmu, ko da mazanmu da matanmu za a ke garkuwa da su, ana kashe na kashewa, ana mata fyaɗe, ana kaza, ana kaza, babu abin da ya dame su. Abin da ya dame su kawai shine su suke mulki kuma suke sarrafa kuɗi yadda suka gada. Duk wannan rashin halin ko in kula bai wadatar ba, gashi zargi yana fitowa ƙarara cewa wasu daga cikin mahukunta suna da sha'awa game da abin da yake faruwa na ta'addanci a ƙasar. An siyasantar da tsaro domin a sami abin duniya. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duka maganganun da ne maka ba za su tada maka hankali ba, kuma za ka ƙara gaskata maganar Sheikh Professor Isa Aliyu Pantami ba, sai ka kalli wani bidiyo na wata hira da aka yi da wani ɗan bindiga wanda aka hira da shi a kai tsaye, live ake yi online, ana shiri, ya kira aka riƙa masa tambayoyi yana ba da amsa. Aƙalla ba ƙasar ba sun ɗauki wajen minti 17 a iya abin da aka yanko kenan, domin ba ji ƙarshen hirar ba. Ana ta yi masa tambayoyi tiryan tiryan yana amsa kamar wani malami, ana challenging ɗinsa yana kare kansa. Ku duba ku gani, kimanin minti 17 ba tare da an san waye ko ma an bincika ba, kawai an saka ido. Ɗan ta'adda, ɗan bindiga yana ma bada labarin ga yanda aka yi aka zalunce shi, 'yan sa kai suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza, aka kwashi masa kayan shago ko aka yi kaza, aka masa sharri, ƙarshe ya bi ta saman dutse ya gudu. Bari dai zamu ji. Don haka dole ne a zargi gwamnati cewa tana da sha'awa game da abin da ke faruwa. Ba so ake yi tsaro a ga ƙarshen matsalar tsaro ba, kawai so ake yaƙin ya ci gaba da tafiya saboda wasu manufofi. Bari mu saurari wannan hira.
Me sanadiyar shigan? Me ya ja hankalinka ka shiga? Abin da ka fara ɗaukowa a farko kenan.
Yanzu
Amma a baya kuma daga ƙarshe yanzu na ga abin ya canja.
Yanzu magana kake so in faɗi ma abin da ya ja man na shiga daji.
Wannan haka yake, Man Bello.
Abin da ya ja man na shiga daji, asalin ni da wajen Ceme nake zama. To ina zama wajen Ceme, rana irin rana Alhamis, irin ranar Alhamis na hito daga Funtuwa, lokacin dama shago garan shago nike yi, ina sai da kayan sanyi haka dai, ina dai samu yadda zan yi dai, ina ɗan juyawa. Ka san da ai an yi sasanci da Buharin Daji na farko. To lokacin ina yin dai ɗan sasan, ina yin dai ɗan kayan sana'a ta haka dai, lemun sanyi, biredi ina sai da. Wata Alhamis, ranar Alhamis kawai ina isowa gida, na dawo daga shago, sai an ka ce sai irin ƙauyukanmu na wajen Shemi, sai wasu Hausawa sun ka ce wai ni ina na samu kuɗin da nake yin jali da su, ina yi sayayya har shago ma na buɗe cikin gari. Sai sun ka ce to za su samu lokaci a kwanta man saman hanya. Lokacin da har in kai ƙarfe 10 ina cikin gari, ban dawo ba 11 ban dawo ba. In zan dawo sai na ji labari an ka ce ai sun ka ce za su kwanta man ga hanya. To ni abun da ban ɗauke shi wani abu ba. Ina dai zuwa na, ina zuwa na. Laraba, daren Laraba ina dawowa, ina tahowa saman mashin, sai na iske mutum biyu saman hanya. Sai na ce ku lahiya? Sai sun ka nuna man, da sun ka gane ni, mutum biyu ɗin da sun ka hito inda nake saman hanya. Sai sun ka ce waye ne? Sai na ce ni ne. Ku daga ina? Sai sun ka ce man ai nan farauta suke yi. Na ce to lahiya. Ina wucewa, ina wucewa, ba su ce man ba, ba su tanka man ba, ina dai wucewa, ina isowa gida wajen ana kiran sallah asuba. Kawai sai dai na ji mutane cikin gida. Ina kwance cikin ɗakina, ba su san inda nike kwana ba. Sai an ka ce wane ka buni, ga wasu nan an banga ga su. Ina hitowa cikin gidan nan, sun ka bi ni mun kayo arewa nan gabar da shi mai saman tsaunukan nan. Na samu na tsallaka wannan titi wanda ya yi Katsina, na cikin Ceme wanda ya yi Katsina. Ina isowa na wurin sai sun ka ce ai Allah bai ba su sa'a ba, amma komi daɗin daɗewa, tunda ga tsofina nan, sai sun kame wani sun kai shi, ko da ni na tsere. Kawai daga lokacin nan da dai Allah ya fito da ni, To daga nan ni ban ƙara komawa yankin nan, in koma masu dai da sauƙi salin alin. Ka ji musabbabin shiga daji.
To Bello, amma na san a yanzu misali kana yana iya kana regretting abin da kai na shiga dajin ne ko? Duk da dai kai a yadda misali ya kai ka ga shiga abin. Ina ganin kamar kai kana ganin shine final solution ma damuwarka, ba za ka iya haƙuri na wancan lokacin ba ke ya kai da wannan.
Mafita.
Yau wuri zan yi in na koma matsala za a samu.
Wannan haka yake.
Wallahi ni ke gaya ma wannan kaga.
To amma yanzu tambaye ka wani abu, kana Zamfara ne.
Kaga ni na gaya ma wannan magana in na koma.
To amma yanzu tambaye ka wani abu, kana Zamfara ne.
Ni na gaya ma Ni na gaya ma wannan kaga.
To amma yanzu tambaye ka wani abu, kana Zamfara ne.
Don Allah wanda baya magana ya mutu. Don Allah wanda baya magana ya
Kai muting Izza, kai
Wanda baya magana ya mutum da Allah.
Wanda baya magana ya muting dan Muhammadu.
Yawa yayi wannan it's Sadiq ɗin nan ne.
To shi ne kawai ni ka ji masabbabi shiga na daji kaga ko.
To kaga mu ji labarin ka ne, ba mu ji labarin Ba mu ji labarin mafarauta ba.
Malam Bello. Malam Bello.
Da kuma abin da suke tunanin suna zargin ka da shi.
Malam Bello. Yanzu wannan abin da yake faruwa, kwantara kuka ɗauko ko sakamakon abin da aka yi muku ne ba kwa jin daɗi, ko wani ne ya ba ku kwantara ku riƙa yin waɗannan abubuwan, ko abin da aka yi muku ne ba kwa jin daɗi shi yasa kwantara ne, ko abin da aka yi muku ne ba kwa jin daɗi?
Abun da ake yi mamu yanzu misali kaga inda a ce da ya taso da ga farko, inda a ce abun nan haka an ka kama tayya, kaga dai dabbobi, ina da dabbobi, ka san dai in na bari wasu yara wajen dabbobi, wasu dole in mika su makaranta.
Mutane nawa
Da haka inda zaman lahiya.
Bello.
Ina jin ka.
Mutane nawa ka kashe?
Man Bello, a shawararka idan ana so abin nan Allah ya kawo ƙarshen shi, me kake ganin za a yi daga mutane zuwa gwamnati?
Gani da nike gani ane na wanda nike cikin daji, kaga dai na ɗaya, kaga dai manyan mu muna dai da manya, ka san mu ko?
Don Allah magana kai mutu, don Allah.
Ka san muna da mai ko?
Haka.
Yauwa, kaga dai yanzu misali ita gwamnati wa kowa ce, in ta yi niyya abun nan Allah zai kawo ƙarshe wa ga abu, in ta yi niyya Allah zai taya ta ya kawo ƙarshe ga abubuwa.
Malam Bello.
Ina jin ka.
Tsakani da Allah mu nawa kashe?
Wannan a tunanina is no relevant gaskiya. Don Allah mai abu ne zai taimake mu kawai. Don Allah.
A kana ji, yanzu tunda zan iya yin magana.
Why is not
Tunda ɗazu an hana ni yin magana.
Usman, za ka iya magana, amma me mai tambaya da za ta taimake mu don Allah.
Yawwa, abin da nake so in masa tambaya akai shine me ya haɗa mutane? Kaga wannan labarin shi ne ya ba da ta ɓangaren shi, ba mu ji ta ɓangaren mutane da ko in ce 'yan garin su ba. Ka fahimce ni? In ka ji ana magana hayaki, to dole da akwai wuta
Wannan haka yake. A eh.
Yawwa, to kaga ba mu ji ba, saboda haka a nan ba lallai mu iya yanke hukunci ko mutanen ƙauyen sun yi laifi ko kuma ba su yi laifi ba.
Wannan
Ni tambayar da nake jefa masa, tambayar da nake jefa masa shine me yasa mutane, misali mutum ya ga waɗanda suka yi maka kake ganin sun maka laifi, amma kuma wani na taho ni daga Kano kawai zan tafi Sokoto sai ya kai ka riƙe, kuma sai ka ce sai dangina sun kawo miliyoyin kuɗi.
In faɗi ma abun da ya kawo abun da ya kawo Masabbabi ya kawo wannan matsaloli.
A'a, ai ina maka tambaya ne, kai ka jira tukunna in gama maka. Me yasa mutanen ƙauyen kwan sun kore ka, ka gudu cikin daji, ni kuma ɗan Kano na zo zan wuce ta wajenka, ka kuma riƙe ni, ka doke ni, ka yi min duk wani irin abin da ɗan adam ba zai so a yi masa ba ko a yi wa waninsa ba?
Ina jin ka.
Ni me na yi maka?
Kai ma Usman, ai kana da ansa wannan
Abun da ya kawo wannan
Ka bari ya ba da amsa, ka bari ya ba da amsa. Yi tambaye shi ne, ba kai nake tambaya ba, da Allah.
Abun da ya kawo wannan abu.
Amma kai ma kana da amsa.
Eh, ina jin ka.
Kaga dai na ɗaya, kai Kano kake.
Ina jin ka.
To kai yanzu misali sai a ce ina tare titi, ina tare titi. Yanzu in baka zo ba nan inda nike tarewa, ina zuwa inda kake kamo ka.
Ai baka ba da amsa. Amsa shine ni me na yi maka, wani laifi na yi maka ni da nake Kano? Ban zo garin ku ba, ban taya yan garin ku korarka ba, ban taya yan garin ku ko bin ka ko zagin ka ko kuma wani.
Ai ni ma amsan nike baka, amsan nike baka inda za ka saurare ni.
Kawai wucewa na zo yi in tafi Sokoto.
Amsan nike baka. Kaga dai na ɗaya.
Wucewa na zo yi Sokoto, ba ma gurin ka na zo yi ba. Tafiya akan hanya nake tafiya, zan tafi Sokoto. Sai ka tare ni.
Ba wuri na ka zo ba, ba wuri na ka zo. Ka san dai ai Ka san dai ai hanyar nan tana da matsala.
Ba gurin ka na zo ba. Ku ne matsala ai.
Usman.
Da ka shiga daji sai ka mai da ita ta take matsala.
Wannan tambaya.
Yi to, saboda dole mai da ita matsala.
A da Allah Malam, ka tsaya, ka jira, ka jira. Eh, Zango kake ko wane ne, ka jira ya bani amsa.
Malam Usman,
Saboda abun da ya sa
kowa yana affected din shi har wanda bai
Dan Allah malam, eh, Zango, ka jira, tunda yanzu ni nake magana ta, ka jira ka ya bani amsa ta.
Muna da abin nan, ai mu maka bar shi mai mana ansa mana, ai shi ya zo da kanshi.
Ka ba to wai kai me yasa, ina ruwanka kai da shi? Da ni da Bello nake magana.
Ba ni ban san ɓata lokaci ne. Ba za mu
A to ka tsaya ya faɗi da bakinsa, tunda shi ya
Ka san bai da hujjar yin haka. Ka san bai da hujjar yin haka kuma yana haka.
To ka jira, sannan sai mun tabbatar masa da cewa ba shi da hujjar yi wa mutane Ya za ka
Dan Allah ka dinga yake da wanda yake mutum din shi dan Allah.
Kana ji, ni ne a matsala saboda kai ka zo inda kai ka zo inda nake tsarewa, kai ka zo inda nake gaba da mutane.
Ina jin ka. A'a, to yanzu idan kana gaba, yanzu ni idan ina gaba da makwabcina sai ka zo wucewa. Sai in same ka in bige ka.
Kai mai wata Mutane suna jira.
Eh.
Kai mai wata tambaya.
Za ka iya yi man hukunci. To me ya kawo
Wani ya ba da
Assalamu alaikum.
rashin fahimta ga abun? Ai rashin tunani
Ni za ni ba da amsa, ni za ni ba da amsa.
A dakata tukun, dakata.
To ga Bello, kai Malam Fillo, ba shi amsa.
Eh, amsar da za ni ba da.
Malam Fillo, in maimaita tambaya ta.
Maimaita.
In maimaita tambaya ta.
Ku da ni za ni ba da amsa, ku da Allah minti biyu
Malam Fillo, bari in sake maimaita tambaya ta.
Tambayar da kai shine za ni ba da amsa.
Kana ji?
Tambayan ka.
Eh, bari in sake maimaita maka.
Baka amsa.
Bari in sake maimaita tambaya ta.
Ina jin ka, ina jin ka.
Tambayar da kama Malam Bello, ai ya ce shi dan ta'adda ne, a wajensu suna tare hanya ko?
Kana ji?
Amsa ba sai ka gane bai ba.
Ya ce kai ka ce misali kana Kano.
Wane shi?
Misali kana Kano, kai banda kai cikin harka, to ka zo an tare ka, to me yasa kuma shi Billa ce yanzu misali a ce ni na tau da Cameroon ko na tau daga Najeriya, me yasa kuma Hausawa sai gangame sai ce duka Hilani an ta'adda ne?
Magana.
Wani Bahaushe, wani Bahaushe, wani Bahaushe na wani gari?
Yanzu saurara, dan saurara in baka amsawa ne.
Tambaya mun san dalilin da ake wani
In na bayan ka
Dan tsaya ka ji, dan tsaya ka ji in baka amsa. Yanzu nan ai Zamfara nike.
Ina jin ka.
To me yasa in na yi laihi nan Zamfara, in na shiga Kano, kuma ni na wani wurin a yi tirakiti na a kame ni?
Saboda ka yi laifi dama initially, ka tare wani daga Sokoto maybe ko wata hanya ka je ka tare shi.
To yanzu misali, kaddara.
A dan jira, bari in baka ansa. Kaga ɗazu da ina magana ta aka in shiru da kana magana.
Jira mana.
Dan jira.
Dan jira ka ji, dan jira ka ji, dan jira ka ji.
Da kana magana ɗazu an ce kai shiru. An ce in shiru, kada in yi magana.
Dan jira ka ji.
Mutanen nan ko ba
Dan saurara man kaɗan ka ji, dan saurara man kaɗan.
Wani saurari wani.
Me yasa?
Abokan musu mu ba ne. Dama muka samu musu tambayar da za su taimake mu su tafi, ba abokan musu mu ba ne.
Me yasa?
Yawa, dan Allah, don mu gane dalilin haɗuwar mu da waɗannan mutanen, ba abokan gadon mu ba ne.
Yanzu misali.
Wannan haka ne.
Yanzu misali, me yasa mutum in ya taho daga Adamawa, Bahillace in ya taho daga Adamawa, in ya zo nan a kame shi?
Yawwa. Ba za ka ɓata mana
Oh.
Shi nan me me laihin shi?
Yanzu kaga ka fara bada Ka fara bada misali da kan kanka.
Bello, mun fahimce ka tun ɗazu. Mun fahimce ka, mun fahimce ka tun ɗazu. Wanda bai da
Yanzu a Adamawa kana ji?
Laihin me
Mun fahimce ka, dan Bello, wani ya maka tambaya, mun fahimce ka.
Shi
Wannan faɗa ne an taɓa ƙabilar ka a wani guri, kai ma
Kana ji dan kana ji Malam
Muting.
inda ka ga wannan ƙabilar za ka rama. Mun fahimta, dan
Usman, kai muting.
Shi barawo kowane iri ne, shi barawo kowane iri ne, mutum idan ya laifi.
Malam Bello, mun fahimta.
Ko fyaɗe Ko dan da a'a, ba ina magana ne, ina magana ne generally, ban ce wani ba.
Bai ce shi ɓarawo ba ne ba. Bello bai ce shi Bello bai ce shi ɓarawo ba ne.
Nace ko laifin sata mutum yayi, ko mota ka sata,
Dan Allah ka ba mu
Usman, kai muting, ka ba waɗansu su yi tambaya.
ko keke ka sata, ko me ka sata, idan ka je wani garin za a iya kama ka.
Usman, ka ƙyale mutane su yi magana da Allah.
Kyale mutane, Usman, ka yi muting, ka ba waɗansu, ka ba ma waɗansu dama don Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Modibo Bello. Bello, aɗa nana yam?
Mi nan ma na e hande no cowri.
Alhamdulillah, min jetti Allah.
No hidimaaji ɗin, no sungullaaji?
Ka sukullaji fa ɗin ɗuuɗi fa.
To noy Najeriya?
Najeriya e jungo mon ai.
Kai, wane amin, wane amin, mu yara ƙananu da mu.
Joni Najeriya e jungo mon.
To noy hidimaaji ɗin, no kowa da kowa, no madu e dotti?
Malam Bello, sannu da zuwa.
To barka ka dai.
An shigo lafiya, ya ƙoƙari?
Nake so in tambaye Bello.
Lahiya lau, ya hidima?
Alhamdulillah, Malam Bello. Da Allah ni ma zan iya tambaya.
Imam, dakata o. Babba.
Ina jin ka, in tambaya ta kama me zai hana?
Ai na fawa ɗaya a nan gidan. Na fawa ɗaya kuma kamar dai question ne ake, kuma duk wannan abu ne da yake damun mu. Kuna ji na?
Suna magana da babban Malam Habib ne, ka bari su yi su gama tukun.
Na kai awa 3.
Na ji kun masa different question kuma ya ba ku amsa, kuma ni ya burge ni. Tunda ba taɓa tunani akwai mai irin wannan halayyar wanda ya zo ya bold ya fito fili a ringa tambayar suna ba da amsa ba.
Wallahi kuwa, wallahi ya taimaka mana ƙwarai da gaske.
Yes. Malam Bello, da farko dai muna godiya, amma da Allah tambayar da nake so na yi, kana ji na?
Ina jin ka.
Da Allah, gwamnati ta taɓa zuwa wajen ku da zumma a zuwa maslaha a zauna domin a fahimci juna?
Yi, ta taɓa.
To, wace matsaya aka samu?
Kasan dai yanzu misali, kaga dai misali dai, kaga dai wanda, kaga dai misali sai a ce yanzu misali a zo a yi sasanci. Bayan an yi sasanci, irin manyanmu sai a ce.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, kukan kurciya jawabi ne. Maganganun Profesa Isa Ali Pantami yanzu sun fito fili. Wannan hirar da aka yi kadai ta isa ta tabbatar muku da abin da ya faɗi a baya. Ta ya za a kasa zargin gwamnati da hannu a cikin abubuwan da ke faruwa na rashin tsaro a Najeriya, alhalin ga ɗan bindiga ko 'yan bindiga sun samu sakewar da za su riƙa amfani da network ɗin Najeriya wajen kiran mutane su a ba su kuɗin fansa? A wasu guraren ma an ce har transfer ake yi. Su laftawa mutane harajin cewa ba za su bari a yi noma ba sai an ba su miliyoyi kaza, idan an hana su zo su kawo hari, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Ƙarshe har samun gurin ya kai ga za su fara buɗe shafuka a kafafen sadarwa na zamani, ana yin live, suna kira, suna ba da amsoshi. Duk da yake wannan ban ce shafin su ba. Wannan kawai ya buɗe hira ne ta kai tsaye game da matsalolin tsaro, kuma daga cikin jerin waɗanda suka samu lamba suka kira, wato su waɗannan 'yan bindiga suka kira har aka yi hira da su. Duka wannan yana tabbatar maka da cewa mutanen nan kawai sa musu ido aka yi, ƙyale su aka yi, suke cin karensu babu baka. Don haka ta wata fuska ma iya cewa su ma ma'aikata ne, suna da waɗanda suke wa aiki. Idan ba haka ba, me yasa a yanzu da zarar wani ya zakarta akan wani shugaban ƙasa ko matar wani shugaban ƙasa ko wani gwamna, dandanan za a bi bayanansa na yanar gizo, dandanan aje inda yake a kama shi, a zo da shi a halarce, amma kuma waɗannan a ce sun gagara?